الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. أشهد أن لا إله إلا الله القائل: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa jama'ar musulmi, hudubar mu ta yau Juma'a 15 ga watan Rabi'u Awwal, hijira tana da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 22 ga watan Oktoba, miladiya tana da shekara 2021. Taken hudubar mu ta yau shine mu tuba zuwa ga Allah. Ya ku bayin Allah, mu tuba ga Allah maɗaukin sarki, mu nemi gafararsa. Idan muka yi haka, Allah zai ji yadda mu daɗi da farin ciki da duk abin da ke faranta muna rayuwa har ya zuwa lokacin mutuwarmu. Sannan kuma zai ba kowa rabonsa na arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsago masa cikin kwanciyar hankali da natsuwa, ba tare da damuwa ba ko jin tsoro. Ya ku bayan Allah, idan muka juya baya muka ƙi tuba ga Allah maɗaukin sarki, to haƙiƙa akwai azaba tun daga nan duniya ta fitintinu da bala'o'a da wahalhalu waɗanda za mu huskanta sanadiyar rashin tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. In aka je lahira kuma ga azaba mai raɗaɗi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin shi a cikin Alkur'ani mai tsarki. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa tuba ƙofar ta tana da girma, kuma sannan tuba tana kai mai yinta zuwa ga samun kyakkyawa na lada ninkin ba ninki wadda bai san girman adadinta ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya sani. Saboda duk bawan da ya yi zunubi, ya aikata zunubi, daga baya ya tuna da wannan zunubin nashi kuskure ne ya yi, ya ji tsoron Allah, ya nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da wannan aiki na zunubi ya koma lada. Komi yawan shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya canza shi ya koma lada, ya koma wani babban wato sakamako na alkhairi da zai isko ya nauyaya ma'auninsa a ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Bayin Allah na ƙwarai na gari su ne waɗanda ba su roƙon wani Allah. Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai suke kaɗaitawa da bautarsu, kuma shi suke nufi da duk buƙatarsu. To waɗanda suke haka, Allah subhanahu ta'ala ya yabe su, sannan ya ce kuma daga cikin siffarsu, kyakkyawar siffarsu, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba su kashe rai wanda Allah subhanahu ta'ala ya haramta a kashe illa bil haqq, sai da dalili na shari'a. Sai in shari'a ta ba da umarni cewa a kashe, sannan alƙali zai ba da umarnin a kashe. Amma haka kawai a kashe mutum musulmi, wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai da Allah subhanahu wata'ala baya so. To ina ga masu ɗaukan nauyin kisan, ina ga masu zuwa su isko yawan jama'a su kashe? Wa'annan suna daga cikin masu manya-manyan zunubai wa'anda Allah subhanahu wata'ala ya yi ma alƙawalin tanadin azaba mai raɗaɗi da kuma kasancewa cikin wuta, tabbata a cikin wuta.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba da siffofi na mutanen kirki, ya ce wala yaznun, ba su yin zina. Zina tana daga cikin manyan kaba'ira. Ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqrabu, wala taqrabu zina, ko kusantar ma aka ce karkai. Duk abin da zai ja ka kusance ta, sai aka ce ka bari, karkai. Wannan yana daga cikin siffofi wa'inda mutanen kirki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata wa'annan miyagun ayyuka na zunubai ko shirka ko kisan kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yalqa athama, zai gamu da gamonsa, gamo na azaba, zai haɗu da azaba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ƙara yin bayani akan gamuwa da gamonsa da zai yi, ya ce yudha'afu lahul azab, za a ninninka masa azaba yawmal qiyamati, ranar alkiyama, wa yakhlud fihi muhana, zai dawwama a cikin azaban nan yana wulaƙantacce. Da haka wa'annan suna daga cikin manyan zunubai da mutum zai huskanci wulaƙanci mai aikata su tun daga nan duniya, zai huskanci wulaƙanci, kuma lahira ya huskanci wulaƙanci wadda yake azaba Allah subhanahu ta'ala shi ɗaya san iyakan muninta. Sai Allah subhanahu ta'ala ya kwantar da hankalin bayinsa waɗanda suke so su tuba daga zunubai, ya ce illa man taba, sai fa wanda ya tuba daga wa'annan ayyuka da aka ambata na saɓon Allah, wa'annan munanan ayyuka. Allah ya ce sai fa wanda ya tuba, kuma in ya tuba ya yi aiki, aiki na ƙwarai, saboda ba za ka zauna ɗai ka ce attaƙawa hahuna ba tare da kayi aiki na ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin alƙur'aninsa wurare da dama, wannan aya tana ciki, cewa bayan ka yi imani to sai ka yi aiki na ƙwarai. Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, wa'inda duk suka yi wannan, duk zunuban da suka samu, duk zunuban da suka kwasa, to Allah subhanahu ta'ala zai juya su ya mai da su kyawawan ayyuka. Ji wata rahama da tausayi da Allah subhanahu ta'ala yake ma bayinsa. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa tuba ita ce wato mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya huskanci kusanci da Allah, ya nisanci saɓon Allah, sannan ya rinƙa yin nadama akan abin da ya yi na aikin saɓo, komi ƙarancinsa komi girmansa. Sannan idan ya yi haka, sannan ya yi azama, wato ya ƙudurta niyya cewa ba zai sake aikata wannan saɓon ba. Abin da ya sa malamai suka ce ya yi azama, saboda kasawa ta ɗan adam, saboda ɗan adam kowane lokaci yana iya yin tuba kuma sai shaiɗan ya ja shi ya sake aikata wannan saɓo. Saboda hakan ma Allah subhanahu ta'ala ya ce a cikin hadisul qudusi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, yana cewa ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, ya ku bayina, inji Allah, kuna kurakurai na aikata zunubi dare da rana. Allah ya ce wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ina gafarta zunubai baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta, aghfir lakum, in gafarta muku. So da haka mutum yayi niyya, Allah ya ga zuciyarka cewa ba za ka sake aikata wannan zunubi ba. Sannan kuma wajibi ne ga kowane musulmi ya tuba daga aikata zunubai, ƙarami da babba, kowane irin zunubi ne, saboda tuba tana sa mutum ya samu ɗaukaka da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana son masu tuba, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan muka tuba zai wato zai saukan muna da arziki daga sama, sannan kuma zai ƙara muna ƙarfi, ƙarfi na arziki, ƙarfi na hankali, ƙarfi na dabaru, ƙarfi na ƙarfin yaƙi da makamantansu. Duk abin da zai ƙarfafa ka, Allah subhanahu ta'ala ce idan ka tuba, Allah subhanahu ta'ala ya ma alƙawalin zai ma wannan. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa tsoron Allah a cikin al'ummarsa. Sannan kuma Allah ya gafarta masa abin da zai yi da abin da ma ya yi, in ma ya yi na zunubi Allah ya gafarta masa. Allah ya ce liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Amma kuma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce yana neman gafara, ya ce ya ku bayin Allah, ku nemi gafara Allah da tuba zuwa gare shi, domin ni ina neman gafara ina tuba zuwa ga Allah fiye da sau 70, a wata ruwaya fiye da sau 100. Ya ku bayan Allah, mu gaggauta yin tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala kafin mai afkuwa ta afku, kafin wadda ke zuwa ta rusa gida ta rusa, wadda ba ta ba da notice ita ce mutuwa. Ba san sadda za ta zo maka ba. Wani ya fita zai nemo abinci, daga can mutuwa ta zo mishi. Wani kuma ya kwanta rashin lafiya har ya samu sauƙi, ana ganin ya warke, amma mutuwar sai ta zo mishi. Wani lafiya lau yake, wani an kwanta da shi lafiya lau, ko da aka tashi ba da shi ba. Don haka mutuwa kowane lokaci tana zuwa. A gaggauta tuba, domin idan mutum ya tuba, Allah subhanahu ta'ala zai mayan masa wato rayuwarsa wata kyakkyawar rayuwa sabuwa. Sannan kuma mu sani cewa rashin tuba da yawaita aikata saɓon Allah yana busar da zuciya. Sai ka ji zuciyarka ta bushe, ka ji ga baki ɗaya duk wani abu na rahama baka da shi. Kuma sannan in mutuwar ta same ka a wannan hali, azaba tana nan tana jira. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, wajibi ne gare mu mu dage, mu yawaita yin addu'a, mu ƙarfafa yin addu'a a cikin sujaddanmu, mu ƙarfafa yin addu'a a tsakaninmu, mu ƙarfafa yin addu'a tare da 'ya'yanmu a cikin makarantunmu akan wannan hali da muke ciki. Shugabanni suna ƙara tunatar da mu. Majalisar Sarkin Musulmi ta aiko cewa abin da muke yi mu ƙara, cewa addu'o'in nan a ƙara, saboda suna ƙara bayyana cewa Allah subhanahu wata'ala yana taimako. Don haka mu ƙara dagewa akan yin addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kawo muna sauƙin wannan fitina, Allah ya yaye muna fitinar rashin tsaro a cikin ƙasanmu. Muna fama da rashin tsaro a cikin jihanmu. An kakkashe a cikin wannan sati, an kakkashe da yawa daga cikin mutane a Goronyo. Babu laifin komi, mutum ya tafi neman abincinsa aka zo aka kashe shi. An kashe mutane garuruwa da yawa, sun bar gidajensu sun tafi, ba san inda za su ba. Gabacin Sabon Birni, gabacin Sokoto, muna da wa'annan labarai kullum suna zo muna, gari kaza ya tashi, gari kaza ya tashi. Yan uwan nan yan uwanmu ne. Almumin wa bil mu'min kal bunyan, kamar gini ne haka ma a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ɗauki duk abin da ya shafi ɗan uwanka musulmi ya shafe ka, ka riƙa da addu'a, kai ma ka yi, baka san abin da zai same ka ba, shi ma ya yi ma addu'a ta fatan Allah ya yayi maka. Don haka mu dage cikin sujaddanmu, kar mu gafala, mu yawaita yi musu addu'o'i, Allah subhanahu wata'ala ya yaye musu, ya yaye mu daga baki ɗaya. Duk wanda yake taimako a cikin kawo wannan tsaro, a cikin taimakawa wajen samar da tsaro a cikin wannan ƙasa, Allah ka san shi, ka san effort ɗin da yake yi. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka shi, ka yi albarka ga bayansa. Allah subhanahu wataala ka albarkaci zuri'arsa. Allah subhanahu wataala ka ɗaukaka darajarsa. Allah, duk wanda yake kawo matsala ga tsaro a cikin wannan ƙasa, Allah ka yi mu sanin shi, Allah ka yi muna maganin shi. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka aza su ga duk abin da zai zama alkhairi gare mu da su ga baki ɗaya, ya rabbal alamin. Ibadullah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.